Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Auren Wata Tara, wanda marubuciya Miss Hajjo ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda wannan karon da Cucu zan yi amfani. Wayarsa ce ta yi ringing, ganin Amira ce ke kiran ya sanya shi picking. Bai yi mamakin ƙin masa maganar ƙin kula tan da ya yi kwana 2 ba, don ya san in dai tana gidansu ba ta da matsala. Ba ta ƙi ya bar ta ta yi wata a gida ba. Bayan sun gama waya bai ce yaushe za ta dawo ba, haka ba ta ce masa za ta dawo ba, duk da tana son ganin shi. Yau Thursday, Zahra ta tashi da zazzaɓi, ƙin faɗa wa kowa ta yi, ciki har da Asmi. Ranar mai lalle ta zo, da ƙyar ta daure aka yi mata. Dan ma a gidan su Asma aka yi mata, ba mutane sosai sai wasu cousin sisters ɗinta na wajen baba da suka zo aka yi musu tare. Sosai ƙunshin Zahra ya yi masifar kyau, sai sannan ta fito a amarya. Washegari Laraba tun da safe suka je salon, duk da tana ƙoƙarin nuna ba komai a fuskarta. Ana cikin yi wa Asma bayan an gama yi wa Zahra, tana gefe wayarta ce ta yi ringing. Dubawa ta yi ta ga Cucu ce. Bayan ta yi picking, daga ɓangaren Cucu ta ce, "Yanzun zan taho sister, ki turo min address ɗin gidan. Idan na zo Funtuwa wace unguwa zan ce?" Sosai Zahra ta yi ƙoƙari wajen daidaita natsuwarta ta ce, "Jabiri, gidan Malam Yusuf za ki ce." Ok, to ga ni nan insha Allah. Murmushin ƙarfin hali Zahra ta yi ta ce, "Allah ya kawo ku lafiya." Bayan sun gama wayar an gama, Asmi gida suka wuce tare. Kedi, ƙaramar akwati Cucu ta zuba kayanta, sai murna take yau za ta haɗu da su Zara. 50K Ami ta bata ta kai gudunmawarta don ta ce ba za ta samu halarta ba. Bayan ta fito harabar parking space ɗin, gidan baya direba ya saka mata akwatinta a boot, MD ya fito fuska ba walwala. Ƙarasawa inda ya taho tai tana kamo hannun shi ta ce, "Yaya, yanzun zan tafi, daman kai nake nema." Yana kallon motar da za ta tafi ya ce, "Wane gari ne za ki?" "Funtuwa ne yaya. Ka manta bikin Mamsi da na faɗa maka? Yaushe ne ɗaurin auren?" "Asabar ne." "Shi ne za ki tafi tun yau?" Dan azarbaɓi kamar za ta yi kuka ta ce, "Don Allah yaya kar ka ce za ka hana. Wallahi mu ne manyan ƙawaye. Idan ban je ba tun yanzu sai yaushe?" Dan ta san halin shi sarai sai ya ce zai hana ta. Jim ya yi kafin ya kalli direba ya ce, "Fito da kayanta daga motar nan. Zan kira wanda zai kai ta." Jabir ya danna wa kira, bayan ya ɗauka ya ce, "Bulodi, don Allah ba abin da kake yanzu?" Daga ɓangaren Jabir ya ce, "Ba komai, ya aka yi? In ba damuwa ka zo gidanmu, ina son ganin ka." "Ok, ga ni nan zuwa. Kana gidan?" "Eh." Kallon Cucu ya ce, "Koma ciki kafin ya zo ya kai ki." "To yaya." Ta faɗa tare da juyawa don ta lallaɓa shi kar ya ce ba za ta ba a yi. Ba a yi 30 minutes ba Jabir ya iso gidan, a falonsa na part ɗinsa da ke gidan suka yada zango. Shiru Jabir ya yi bayan ya gama sauraron MD, ɗagowa ya kalle shi ya ce, "Allah ne ya kawo mana mafita cikin sauƙi. Amma na yi mamakin yarinyar da iliminta da komai za ta yarda a ɗaura mata aure kan aure." Numfashi MD ya fesar ya ce, "Ni kaina na yi mamakin ta. Dalilin sanin ilimin nata ba za ta yarda a ɗaura auren ba, alhalin da igiyar aurena a kanta. Ya sanya har na rabu da ita kafin Allah ya kawo mana mafita. Amma kana gani komai na shirin jagulewa, ai ba zai yiwu a ɗaura auren nan ba tunda muka samu address ɗinta, ai mun gama samun dama. Dole ne za a fasa auren nan." Cewar Jabir, "Na san da hakan, ba zan taɓa yarda a tafka wannan babban kuskuren ba, amma ta yaya kake ganin za mu magance matsalar?" "Ka bar min komai a hannuna Bulodi. Yanzu ba zan kai Cucu garin ba, kuma ba zan kai Cucu garin ba, zan gano gidansa, ai magana ta ƙare." Numfashi mai zafi MD ya fesar ya ce, "Allah ya fitar da mu, amin, bari na je na sauke ta kawai. Ko me yake nan sai na dawo." Gyaɗa masa kai MD ya yana lumshe ido. Kan kujera, bayan fitar su Cucu ya jima yana sake-sake a ransa. Gabaki ɗaya kanshi ma ya ƙulle a kan lamarin yarinyar nan. Lumshe ido ya yi kafin ya buɗe ya ce, "Allah ya sa ta tabbata ciki ne da ita. Ya Rabbis samawati." Ya faɗa yana ɗaga hannu yana roƙon Allah, ji ya yi duk duniya yanzu kuma ba abin da yake buƙata irin yara. Sosai ya ji soyayyar cikin duk da bai tabbatar ba. Shi kanshi da akwai shi ko babu, amma zuciyarsa ta fi rinjaya masa akan akwai cikin. Wayarsa ya lalubo daidai lambarta da ya yi saving da Mami, ya dinga kallo kamar kullum.
Sai ya yi kamar zai danna mata kira, wata zuciyar ta hane shi don ya san har yanzu fushi take da shi. Lumshe ido ya yi a hankali ya furta, "Simple babe, ba ki da hayaniya." Ƙara lumshe ido ya tunowa da zazzaƙar ƙira'arta da har yanzu idan ya tuno yakan ji ta a tsakiyar kansa. Ya ce, "Ashe ke ce mai zazzaƙar muryar nan?" Juyar da kansa ya yi gefe, sai kuma ya saki murmushi ya ce, "Ko ya ta ji lokacin da ta ga takardar nan?" Samun kanshi ya da tsananin buƙatar ta a kusa da shi, ko ba komai irin zaman da suka yi duk da na ɗan lokaci ne, yana yi masa daɗi sosai. Ɗabi'un yarinyar da halayyarta yake burge shi. Ƙara juyi ya kan kujerar ya buɗe idonsa ya ce, "Ashe ke ce kika ƙara inganta rayuwar ƙanwata? Tabbas ba ki cancanci rashin kyautatawa daga gare ni ba. Dole ne na gyara kuskuren da na yi a baya." Wata zuciyar ta ce masa, "To idan fa Cucu suka gane ka yi mata hakan, ya za su ji?" Tsaki ya ja ya ce, "Ai ba laifina ba ne, laifin Jabir ne tun farko da ya kawo wannan muguwar shawarar. To me yasa ban sake ta ba?" Wata zuciyar ta ba shi amsa da, "Saboda kana tausayinta." Tausayi kamar ya? Ya ƙara tambayar kansa. "Tausayi irin na Musulunci. Idan kana tausayinta, me yasa da yarjejeniyar aurenku ta ƙare ka ƙi sakinta ta auri wanda take son sa yake son ta?" "Saboda ina son inganta rayuwarta." Shi wancan sani kai da har ba zai inganta rayuwarta ba? Duk shi ɗaya yake maganganun nan da zuciyarsa. Tsaki ya ja tare da buga kansa da hannu da ƙarfi ya ce, "Oh my God! Na zauna ina ta tunanin ƙaramar yarinya za ta caza min kai." Jabir yana sauke Cucu ya ƙare ma gidan kallo, da ɗaga mata boot ya ta fito da kayanta da kuma gudunmawar jakunkunan da suke a wata ƙatuwar leda. Zagayowa ta inda yake gaban mota bai fito ba ta ce, "Yaya Jabir, please ka fito ka taimaka min ɗaukar akwatin nan, wallahi ya yi nauyi." Hararta ya ce, "Wannan ɗan abun ne ba za ki iya ɗauka ba? Ki ce za su kwana a nan." Turo baki gaba ta yi ta ce, "Shi ya sa ban so yaya ya ce kai za ka kai ni ba wallahi, don na san kai ma duk kusan halinku ɗaya." Dariya ya yi ya ce, "Ko me za ki ce ki ce." Tana shirin sake magana ta hango Asma ta fito daga gidansu ta nufo inda take. Jabir na ganin Asma gabansa ya tsananta faɗuwa, kar ta zo ta gane sa asirinsu ya tonu a wajen Cucu, don ya san sarai Asma ba control gare ta ba. Cikin sauri bai saurari Cucu ba ya ja motar da ƙarfi tare da saurin barin area. Da kallo Cucu ta bi motar kafin ta taɓe baki. Rungume juna suka yi da Asma suna murnar ganin juna kafin su wuce gidansu inda Zara take. Da gudu suka rungume juna suna ɗokin ganin juna sosai. Zara ta ɗan wartsake don ta yi murnar ganin ƙawar tata. Sosai aka karrama Cucu a gidan su Asmi fiye da tunanin mai sauraro. Da dare ya yi ma a nan suka kwana don Zara ba ta son zuwa gidansu, taro ya fara yawa. Washegari gidan su Zara suka wuce sakamakon yawan neman ta da dangin babanta suke. Ɗakin Zara suka yada zango. Sosai Zara ta nuna wa Cucu ta ji daɗin gudunmawar jakunkunan da aka yi. Gudunmawar Ammi kuwa ƙin amsa ta yi, ba yanda Cucu ba ta yi da ita ba amma ta ƙi amsa, ta ce hidimar ta yi yawa. Ganin jayayyar tasu ta yi yawa ya sanya Cucu mai da kuɗin jaka da niyyar ranar da za a kai ta ta haɗa mata da su. Mama Rabi ce gaban malaminta, ni kam na ce boka dai. Cikin tashin hankali ta ce, "Malam, bakina da naka ka ce auren nan babu shi ba zai yi ba. Akwai babban al'amarin da zai ruguza auren. Ka ce ba sai na sa an yi komai ba, amma har yanzu ban ga alamun lalacewar auren nan ba. Har ana jibi ɗaurin aure. Hankali na fa a matuƙar tashe yake, malam." Buga ƙasa bokan yayi ya ce, "Kina da gaggawa a kowane al'amari, Rabi. Na buga na buga amma amsar ɗaya ce, auren nan babu shi. Leƙo ki gani da idanunki." Leƙawa cikin ƙwaryar Rabi ta ce, "Malam, ban fahimta ba." Da yatsa ya nuna mata ya ce, "Kin ga wancan na nesa da hasken nan guda biyu wanda ya faɗi ɗin nan?" Ta ce, "I." "To shi ne mijin da ake shirin ɗaura aurenta. Shi ne wanda ake shirin ɗaura auren. Ta riga ta yi masa nisa, nesa ba kusa ba. Babu aure tsakaninsu." Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "To malam, hasken nan fa guda biyu da na gani hannayensu riƙe da na juna. Ita ce tare da abokin rayuwarta. Tun sanda kika ban aikin nan da na buga haka nake ganin su, sai dai na ga haske amma fuskokinsu sun ƙi bayyanuwa." Cikin tsananin tashin hankali ta ce, "Malam, abokin rayuwarta kuma, to me yasa suka ƙi bayyanuwa sai haske?" "Saboda suna da tsananin ibada da addu'a.
Ko tsafi mutum yake, to fa ina tabbatar miki ba za su taɓa taɓuwa ba. Biyun nan ba za su taɓa taɓuwa ba biyun nan. Kin san ba irin aikin da ban miki ba, kin san yadda aikina yake kamar yankan wuƙa. To wannan biyun ba ni da ƙarfin ikon da zan iya musu asiri saboda babu aljanin da zai iya tunkarar su. Yin ƙoƙarin hakan ma zai iya jawo mana asara babba. Sai dai a iya binciken da na yi, su biyun suna da tsananin kusanci da junansu. Sannan dukkansu haske ne a cikin rayuwar kowannensu, musamman ita yarinyar da haskenta ya fi nashi. Uwar zufa ce ta keto wa Mama Rabi cikin tashin hankali ta ce, "Malam, ka ce haske ne su duka biyun." Wannan maganar haka take, kuma duk inda kika je haka za a faɗa miki. To malam, ba zai iya a raba su ba? Don tun yanzu hankalina ya fara tashi, a duk inda haske yake alkhairi ne. Ta ya za a yi a ce Zara haske ce kuma shi ɗin ma ya zama haske? Dariya ya ce, "Kina da tsananin hassada Rabi. Yanzun ki faɗi abin da ya kawo ki." Goge uwar zufar da ke keto mata ta ce, "Malam, auren nan ba na son ya yi, so nake a yi aikin da zai ji baya ƙaunarta. Ya tsane ta, ba zai iya auren ta ba." Wanda da kanshi zai zo ya furta hakan. Yana buga ƙasa irin tasu ta 'yan tsibbu ya ce, "Wannan mai sauƙi ne saboda yaron ba shi da wani ƙarfin ibada sosai. A yanzun ma za a iya gamawa da shi, amma ina ƙara tunasar da ke kin yi gaggawa. Za ki ƙara ɗauka wa kanki zunubi ne a banza bayan abin daman ba zai yiwu ba. Auren nan babu shi, na faɗa miki tun farkon zuwanki da maganar nan." I malam, ni dai a yi aikin hankalina zai fi kwanciya. 5,000 ɗin da sai da ta sayar da fantekunta na aure ta bashi da niyyar idan aiki ya ci za ta cika masa sauran. Yau ta kama Juma'a, kuma yau ne ranar da za a fara event ɗin bikin, wanda yau walima kawai za a yi. Tunda Zara ta tashi yau, ta tashi da zazzaɓi mai zafin gaske da ciwon kai, ga tashin zuciya. Cuci da Asmu kaɗai suka sani, ba su faɗa wa kowa ba har wajen 12. Tana kwance jikin Cuci, jikinta ya yi zafi rau. Cike da damuwa Cuci ta ce, "Kin ƙi a kai ki asibiti Mamsi, ta ya za ki zauna jikinki da zafi haka?" Girgiza mata kai ta yi ta ce, Zai yi sauƙi. Asmu da ta shigo da ruwan tea a hannunta da ta haɗo mata ta ce, "Ki tashi ki sha, za ki ji ƙarfin jikinki. Kin ga ba abin da kika ci tun safe." Nan ma girgiza mata kai ta yi ta ce, "Na ƙoshi, ba na son cin komai Asmi." Matsowa inda take Asmu ta yi tare da aje kwaf ɗin, ta tallafo ta ta ce, "Ba zai yi ba, sai kin sha wallahi, kin ji na rantse." Ba don Zara ta so ba, sai dai yadda Asmu ta rantse dole sai ta sha ya sanya ta yunƙurawa ta karɓa a hankali tana rumtse idon. Kanta da ke mata ciwo, kurɓa ɗaya ɗaya ta ji madarar ta taso mata, bata san sanda ta saki kwaf ɗin ba sakamakon aman da ta ji ya taho mata. Da gudu ta ruga ta yi waje. Kafin ma ta ƙarasa makwararar gidansu ta fara sheƙa amai kamar za ta amayar da 'ya'yan cikinta. Dangin babanta da na Mama Rabi da suka zo duk kallonta suka tsaya yadda take kwarara amai. Cucu ce ta biyo ta, ganin ba wanda ya yi yunƙurin taimaka mata ya sanya ta ɗaukar butar da ta gani a tsakar gidan. Ta cika ruwa tare da nufar inda take ta fara jera mata sannu. A lokacin ko magana ba ta iya yi. Asma ma wajen ta yo, su suka taimaka mata ta gyara jikinta. Ɗaya daga cikin ƙannen babanta ta ce, "Ke ko Zara'u, me yake damunki? Irin wannan aman?" Shiru tai ta kasa magana. Mama Rabi ta ce, "Da ke fa ake." Ɗagowa ta yi ta kalle ta ta ce, "Ba komai mama." "A'a, daga ganinki ka ga marar lafiya. Ni sai yanzu ma na lura. Maza shirya na kai ki asibiti, an yi a yi ciwo ba magani, ciwon ma kuma na amarya." Haka nan Zara ta ji gabanta ya faɗi. Cuci ce ta ce, "Mama, an jima ba sai a kai ta ba, yanzun ta ɗan huta mana." Mama Rabi ta ce, "To shi kenan, sai an jima, idan ta tashi ki zo ki faɗa min." To Cucu ta faɗa, ɗaki suka koma inda Asmi ta dirmiya duniyar tunani, tsoro da fargaba cike da ranta. Tsoronta Allah, tsoronta a ce Zara ciki ne da ita, ta san shi kenan tasu ta gama. Cucu ko lallaɓa Zara ta har ta samu ta yi bacci. Sai sannan ta sauke ajiyar zuciya ta kalli Asmu ta ce, "Wai ko tana da typhoid ne?" Girgiza mata kai tai ta ce, "A'a." Ikon Allah, kuma take amai haka, to Allah ya bata lafiya. Gaskiya ya kamata a je asibitin kar wuri ya ƙure. Amarya ba lafiya? Shiru Asmu ta yi ta dulmiya duniyar tunani. Ganin haka ya sanya Cucu janyo wayarta ta fara chat, sai wajen la'asar Zara ta farka, ta tashi jikin da sauƙi sosai. Sai dai kasala da ciwon kan kaɗan. Nan suka shiga yi mata sannu har Kairat da ta shigo, inda ta je ta faɗa wa Mama Rabi ta tashi.
Da abinci a plate Mama Rabi ta shigo ɗakin bayan ta zauna. Kallon Zara ta yi ta ce, "Anshi ki ci, na san ba abin da kika ci." Ɗagowa ta yi kamar za ta yi kuka ta ce, "Na ƙoshi, mama." Wani kallo ta yi mata ta ce, "Ba ki isa ba, anshi maza ki ci kar ranki ya ɓaci." Zara tana amsar abincin kafin ma ta kai baki ta ji zuciyarta ta tashi, amai na shirin zo mata. Cikin sauri ta miƙe tare da rugawa ta yi waje. Duk da kallon mamaki Mama Rabi take. Da take zaune ta tafa hannu ta ce, "Me nake gani haka ne, Habiba?" Ba ta yi amai sosai ba saboda ba komai cikinta, nan fa mutane aka fara ido-ido. Musamman dangin Mama Rabi, ita ko fitowa ta yi ta ce, "Subhanallahi Zara, me nake gani haka? Ki yi amai da safe yanzu ma haka? Lafiya kike? Sai ka ce mai ciki?" Kallon da Mama Rabi ta yi mata ne ya sanya ta yin shiru, tsaki ta ja ta ce, "Tashi mu je ki sanya hijab ɗinki mu je asibiti." Taɓe baki Mama Rabi ta yi ta koma ciki ita da ‘'yan uwanta suna cewa shi dai abin duniya baya rufuwa, ko me aka yi sai an ji shi. Ba wani ɓoye-ɓoye. Girgiza kai kawai Mama Rabi ta yi da taimakonta ta Girgiza kai kawai Mama Abi ta yi da taimakonta ta shiga toilet don ta yi wanka. Bayan ta fito ɗakin da su Zara take ta shigo. Shigar su kenan Kairat ta shigo tare da kallon Mama Abi ta ce, "Mama, Baba ya ce wai ki je ke da su Mama Zainabu, yana ɗakin shi. To ki ce masa ina zuwa." Ta faɗa tare da miƙewa. Kallon su Cucu ta ce, "Shirya kafin na dawo." Yanayin yadda suka samu Baba ne hankalinsu sai da ya tashi. Dafe da kanshi, kallo ɗaya za ka yi mishi ka san yana cikin tsananin damuwa. Da ƙyar ƙanwar tashi da yayar tashi suka ƙarasa. Mama Zainabu ta ce, "Lafiya dai malam?" Sai sannan ya ɗago ya ce, "Da sauƙi Zainabu. Yanzun nan shigowar da kika ga na yi, dangin yaron can ne suka zo akan wai yaron ya ce ya fasa. Sun kasa gane kanshi tun jiya, gidansu ba irin fafatun da ba a yi ba. Kar ya maida su ƙananun mutane, amma ya murje ido ya ce ya fasa auren. Kuma ma aka kuskura aka ɗaura zai iya sakinta a ranar. Don haka shi ne suka zo suka ba mu haƙuri akan mu yi haƙuri a ɗauki abin matsayin ƙaddara. Wallahi hankalina matuƙar tashe yake. Ina farin ciki zan aurar da amanar Allah, murnata ta koma ciki. Wallahi na yi mamakin yaron nan yadda lokaci guda zai ce ya fasa. Sai da ya bari ana gobe ɗaurin aure kafin a sanya ranar auren. Kar ki ga irin rawar ƙafar da yake, gaba ɗaya hankalina ya tashi, kaina ya ƙulle. Na rasa ta inda ma." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.